Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwana biyu na ga tambayoyi da ɗan dama akan yadda ake installing ɗin extension. So installing extension bai da bambanci. Kamar misali a ce mashin na hawa ne. Mashin kana hawa da kana hawa za ka saka mai, ka saka fetur. To amma sai kuma aka kawo wani mashin wanda ake masa caji. Kun ga dai amma duka ai mashin ne. Kawai bambancin shine wannan mai za ka sa masa, wannan kuma caji za ka masa. Amma dai duk mashina ne kuma aiki ɗaya suke yi. An gane? So the same abu yanzu misali kun ga nan ai duk wallet nake da su ko? Ga OKX, ga OKX wallet, ga Bitget, ga waye, ga waye. To wa'innan da kuke gani duk ina da extension ɗinsu a cikin browser ta. Kun gane? Abin da yasa ake iya wa extension shine wasu wallet ɗin ba su zama ready akan waya ba, ba a yi musu application ba. Sai dai iya ta cikin browser ne zaka iya amfani da su. So shine dalilin da yasa aka kawo wallet extension. So yanda zaka shine zaka shiga cikin, misali kun ga wannan Bitget ne ko? Ba ni da ita. Kawai sai na shigo cikin nan. Sai na shigo cikin abin nan browser ta. Ina na gaya muku ina amfani da Mises ne, Mises browser. Sai ka rubuta me sunanta ne, Bitget wallet extension. Duk lokacin da zaka zo kai ko kuma yau duk da yayi hakan ma. Kun ga, sorry, Bitget wallet extension. So kamar yadda kuka ga na rubuta haka, to kuma haka za ku zo ku rubuta. Kawai sunan wallet ɗin za ka rubuta, sai ka rubuta wallet extension a gaba. Shikenan kawai ka shiga cikin Google kai searching. Yanzu misali in MetaMask ne sai rubuta MetaMask wallet extension. In OKX ne sai mu rubuta OKX wallet extension. Kawai ka danna. Bayan ka danna kuma the same ne, kowace extension haka ake, kowace irin wallet ne, sai ka danna send. So bayan ka danna send zai kai ka wani page. To kamar yadda na faɗa muku, in za ka installing extension dole sai ka taɓa nan wajen, ka yi activating wannan box ɗin, wannan desktop site ɗin nan dole sai ka yi saka shi. Kun gane? So da mun zo sai mu shiga wannan na farkon. Ko da yaushe na farko zaka, kar ku damu da wa'innan, daga baya ne wani advancement ne, kar ku damu da su. Wannan na farkon ake fara shiga mai rubutun nan, sai ka shiga. To da in ka shiga na biyu ma zai ma, amma na farko sai ka shiga. So bayan ka shiga zai buɗe maka page ɗin, zai baka dama shin wace iriyar waya kake amfani da ita. Kun gane? Shin kana amfani da iOS ne, kana amfani da iPhone ne, ko kuma application kake son saukewa, ko kuma kana son ba application ba, ko browser. Browser kake da ita ko iPhone ko kuma Android, to za su zaɓa. To amma ni a yanzu ba a bani damar wannan zaɓin ba. Wani lokacin za su kawo muku, wani lokacin kuma ba za su kawo muku ba. An gane? Amma kana dannawa zai kawo ka wannan website ɗin. Kun ga anan sun rubuta mana me a gefen nan? Kun ga sun ce mana add to Chrome. Ku kula da wani abu, ku taɓa nan, bari mu taɓa nan ku gani. Kun ga nan gurin? Kun ga Mises, Rabby, Backpack, waye waye, ga su nan, kun gan su nan? Kun ga duka nan babu Bitget? Kun ga babu Bitget duka? To sai ka danna install, ai sai ka danna add to Chrome. Sai ka danna OK. Zai kawo maka wannan message ɗin, sai ka danna OK. So bayan ka danna OK, zai yi reading, za ta gama sa. Kuma dalilin wannan extension ɗin tafi, yanzu application ɗin Bitget ne za ka iya samu ba maki 30 MB. To amma in extension ne za ka samu bai fi 10 MB ba. Kun ga kun rage space. An gane? So shine amfanin abin nan ɗin. Sannan kuma wani website ɗin baya buɗewa. Yauwa, kun gani? Kun ga ta ce mana remove from Chrome, ma'ana ta yi kenan. Ta yi kenan. Saboda in ba ta kai, to bari ku ga mu taɓa ta. Mu taɓa nan. Kun ga ta fito? Ina take ne? Kun ga ta fito? Bitget wallet. Kun gane? So yanda za ka yi kuma kawai sai ka yi minimizing, sai ka shigo cikin Bitget ɗinka. An gane? Sorry. Sai ka shigo Bitget wallet ɗinka, ga Bitget wallet. Passphrase ne guda 12 nan da suke badawa. Kun gane? Sai ku je ku kwafo su, sai ka zo ka taɓa nan, ka taɓa wannan wajen, ka taɓa nan wajen. In ka taɓa haka, sai ka zo ka taɓa wannan wajen. In ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wajen view mnemonics ɗin nan. Kun gane? Kana taɓawa za su ce ka saka. Kun ga suna maka wani reminder: keep your mnemonics passphrase private. It is your wallet password. Your staff will never request it. So refrain from disclosing it to anyone to safeguard your asset. Ka tabbatar kar ka nuna kowa saboda me? Ka kula da dukiyarka. So kawai yana buɗe maka za ku gansu guda a jere. Za ku gansu 1, 2, 3, 4 har zuwa 12. To sai ku kwafe su. In ku kwafe su sai ka dawo cikin nan, sai ka taɓa import. Yanzu mu kaddara ba ni da Bitget wallet. In ni sabo ne, ban taɓa buɗe Bitget wallet ba. Ku gane akwai bambanci tsakanin Bitget wallet da kuma Bitget exchange.
Ita Bitget Exchange shine wanda muke zuwa a tura mana coin, mun yi airdrop, a tura mana ciki mu je mu trading. Ita kuma wallet ita ce wanda ake bada passphrase guda 12. So in baka da ita, sai ka zo ka taɓa create wallet, sai a baka wannan kalmomi guda 12, su ne a mazannin passphrase ɗinka. Kowa na san waɗanda suke yin Pi sun sani, sun san passphrase. Thank God kuma thanks to Pi Network da suka ɗan yi wayar mutane, at least mutum ya san me ma passphrase ai ko. Sannan sai kuma import. Shi wannan import ɗin, in already dama kana da ita, already dama kana da wallet ɗin, shikenan kawai zuwa za ka yi ka ɗauko kamar yadda na nuna muku. Za mu je mu kwafo passphrase, sai mu zo mu zaɓi wannan import ɗin, sai mu saka. Muna taɓawa misali, kun ga za su ce mana mu saka password, sai nan ma mu maimaita, za su kai mu na gaba, sai su ce mu saka me? Mu saka ainihin wato mu saka wannan passphrase ɗin namu guda 12, kawai sai mu saka su. To haka ake installing na extension. To duk lokacin da ka zo, sai ka taɓa nan wajen in kana son buɗe ta, sai ka taɓa, sai ka zo ka taɓa, sai ka taɓa nan wurin haka, shikenan ka buɗe ta. Kun gani? Kun gani na ta buɗe? To haka ake installing ɗin extension. Wannan kenan.